Alhamdulillah. Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun irin waɗannan bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da irin ziyarar da shugaban ƙasar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya kai can ƙasar ta Algeria. Kamar yadda kuke gani, banda irin fareti na girmamawa da kuma irin yadda aka zagaya da shugaban ƙasar Nijar ɗin cikin fadar shugaban ƙasar Abdulmajid Tebboune a cikin ƙasar ta Algeria, wanda tabbas wannan bidiyo mun san ya gagarumin matuƙar faranta ran al'umma, musamman ma dai 'yan Nijar. Duk da dai har yanzu dai wasu suna tunanin wani ɗarɗar a cikin zuciyarsu, saboda suna ganin cewa kamar fa ƙasar Algeria ba ƙasa ba ce ƙasar yadda, inda har yanzu dai dubbanin 'yan Najeriya ke ci gaba da yin addu'ar ganin Abdurrahman Tchiani ya dawo gida cikin kwanciyar hankali da kuma ƙoshin lafiya. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda aka tattauna da kuma wasu yarjejeniyoyi da ƙasar ta Nijar ɗin ta cimma da ƙasar ta Algeria, musamman ma dai gefen ma'adanai gurin bunƙasa tattalin arziki da kuma wato gefen tabbatar da wadataccen tsaro a yankin na Sahel. Baya ga Nijar kuma, ana buƙatar ganin alaƙa dai ta ci gaba da ɗorewa tsakanin Algeria da ƙungiyar AES, wato Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Amma ma sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun wayannan bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Nan da ya kamar yadda kuke gani kenan, irin yadda wato shi a gefe guda shugaban ƙasar na Algeria Abdulmajid Tebboune ke gaisawa da baƙi da suka zo tare da tawagar Abdurrahman Tchiani. A gefe guda kuma, kamar yadda kuke kallo, inda Abdurrahman Tchiani ne dai ke gaisawa da wasu manya-manya masu riƙe da madafun iko a ƙasar ta Algeria, kamar yadda shi ma shugaban ƙasar Algeria, kamar yadda kuke gani, ke gaisawa da Salifu Modi da su Bakariyawu Sangari da dai sauran wasu manya-manyan masu faɗa a jiya ƙasar ta Nijar, waɗanda dai suka samu rakiyan shugaban ƙasa tare da Abdurrahman Tchiani zuwa ƙasar ta Algeria. Sai dai alhamdulillah, tabbas wannan ziyara da aka kai, ɗaukacin tawagar da suka kai ƙasar ta Algeria sun nuna farin cikin su da kuma irin jin daɗi da irin gagarumin tarba da fadar shugaban ƙasar Algeria ta yi musu, tare kuma da nuna farin cikin su da kuma jin daɗi. Kamar yadda kuke gani kenan, nan shugaban ƙasar ne na Algeria, wato Abdulmajid Tebboune, tare da shugaban ƙasar Nijar, inda kowa ke gaisawa da gefen da 'yan ƙasar da ba 'yan ƙasarsa ba. Abdurrahman Tchiani yana gaisawa da 'yan ƙasar Algeria, inda shi kuma nan kuma kamar yadda kuke gani, duk da cikin fadar ne inda aka zo da Abdurrahman Tchiani, ana nununa masa tarihi da kuma tsoffin shugabanni da suka gabata da kuma nuna masa wasu abubuwa. Kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasar ne na Algeria da kansa, wanda a karan farko za mu ce ya karɓi bakuncin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a karan farko, yayin da dai suka zo suka kawo ziyara, wanda tabbas wannan ziyara ta yi gagarumin matuƙar faranta ran 'yan ƙasa. Shin masu sauraro, wani irin fata kuke yi wa Abdurrahman Tchiani a wannan ziyara da ya kai? Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar ƙasar Algeria ba fa ƙasa ba ce wata za a yarda da ta kai tsaye a yanzu, amma sai dai kuma wasu suna ganin cewa eh, ai wannan dangantaka ce ita ce mafari wanda za ta ƙara tabbatar da gaskiya da kuma riƙon amana a tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda dai za mu iya cewa tun bayan da aka yi juyin mulki inda aka hamɓarar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum, aka ɗan samu takun tsaka tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Algeria, inda ita Algeria ta nuna kwata-kwata ba ta goyon bayan mulkin soji a cikin ƙasar ta Nijar, inda su kuma 'yan ƙasa, ɗaukacin al'ummar Nijar, suka nuna suna goyon bayan mulkin soji, inda ita kuma Algeria ta nuna kwata-kwata ba ta goyon baya. To wannan dai shine zamu ci a karan farko da shugaban ƙasar Nijar ya kai ziyara wata ƙasa kuma ba tare da sanye da kayan sojoji a jikinsa ba. Amma duk da kuna gani a bidiyon da muka fara su muku, a matsayinsa na soja kuma a matsayinsa na shugaba, dawo ga yana yawan sara wa sojoji, wanda su sojoji haka suke gaisuwan nasu, ya sha bamban da irin yadda fararen hula suke gudanar da gaisuwan tasu. Wannan ziyara wanda Abdurrahman Tchiani ya kai a cikin wannan sabuwar shekara ta 2026, inda ɗaukacin al'ummar Nijar suke fatan cewa Allah ya sa wannan ziyara da Abdurrahman Tchiani ya kai ƙasar ta Algeria ta zama silar samun farin cikin musamman ma ɗaukacin al'ummar Algeria da Nijar, musamman ma dai 'yan Nijar da suke zuwa ƙasar ta Algeria domin neman abin da za su rufa kansu asiri. Sai dai kuma a wasu bangarori, inda wasu masu bayyana mana irin nasu ra'ayoyin ke ganin cewa fa ƙasar Algeria ba ƙasa ba ce da ya kamata a yi na'am ko kuma a yarda da ta kai tsaye, Duba da irin yadda takun tsaka da ake ci gaba da samu tsakanin Algeria da kuma ƙasashen da suke cikin kawancen AES na yankin Sahel. Inda tabbas wannan ziyara ta Abdurrahman Tchiani zuwa ƙasar ta Algeria ta yi gagarin matuƙar bawa al'umma mamaki. A gefe al'umma suna mamaki tare kuma da farin ciki akan wannan ziyara, wanda ana ganin cewa tabbas kamar Algeria ta sauko ne a yanzu haka. Algeria ta nuna tana goyon bayan mulkin soji 100%, inda wasu kuma ke ganin cewa fa Allah sa hakan ba wata kullalliya ba ce. Amma dai a bisa alamu yadda mutane suke bayyana mana irin nasu ra'ayoyin, ana tunanin cewa tabbas wannan ziyara da Abdurrahman Tchiani ya kai alkhairi ce, tunda shi karan kansa shugaban ƙasar ne Abdulmajid Tabuni ya gayyaci Abdurrahman Tchiani, kuma Abdurrahman Tchiani sai da suka tabbatar da cewa eh, alkhairi ce kuma wannan ziyara, inda wannan ziyara zai ƙara tabbatar da hulɗar tsaro, musamman ma dai gurin harkan tsaro tsakanin Algeria da kuma ƙasar ta Nijar kamar yadda aka saba a baya. Sannan kuma ana sa ran cewa tabbas wannan tafiya tasu za ta ɗore fiye da yadda dangantaka ke a baya tsakanin Algeria da kuma ƙasar ta Nijar, inda ake tunanin cewa a wannan karo Nijar da Algeria za su ƙulla alaƙa mai ƙarfi wanda sai ya fi yadda aka kulla a baya. Shin masu sauraro, wani irin fata kuke ma wa'innan ƙasashe guda biyu, Algeria ƙarƙashin jagorancin Abdulmajid Tabuni a mulkin dimokuraɗiyya da kuma Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani a mulkin soji? Wani irin fata kuke ma wa'innan ƙasashe guda biyu? Sannan kuma masu sauraro, za dai mu so da mu ji menene a naku ra'ayoyin a irin abubuwan da suke cikin ra'ayoyinku wanda kuke son ku bayyana. Muna so mu yi amfani da wannan dama ta wannan kafa tamu mu ji irin naku ra'ayoyin da irin abubuwan da ya dace da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto, kama daga irin shawarwari da kuke ganin ya dace da ku ba wa 'yan Nijar, musamman ma mazauna ƙasar ta Algeria, da kuma ita karan kanta gwamnati. Muna so mu ji irin naku saƙon, masu kallon mu, wala ɗan Nijar ne kai ko ɗan Afirka ko ma daga wata ƙasa kake, muna so mu ji irin naku ra'ayoyin a sashin mu na comment da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.